Masu bibiyan wannan shafi tamu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Rai Dangin Goro. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da ya kasance yana kawo muku labari masu ban mamaki, ban tausayi, ban dariya da kuma ban tsoro daga dukkan faɗin duniyar nan. Labarin na yau ya kasance labari ne mai ban mamaki da kuma ban dariya. Shin kun taɓa ji? Na tabbatar ba ku taɓa ji ba. Ku tsaya ku ji. Labarinmu na yau labarin wani bawan Allah ne ɗan ƙasan Faransa mai suna Michel Lotito. Shi wannan bawan Allah dai Michel Lotito ya kasance mutum ne, amma ni kuma na ce mai kama da aljani. Domin shi Michel Lotito bai kasance yana cin abinci kamar irin abinci da muke ci ba. Shi ya kasance abincin shi su ne rezozi, kwalabe da kuma ƙarfuna. To, ta yaya wannan bawan Allah Michel Lotito ya kasance haka? Wannan matsala dai ta Michel Lotito ta fara ne tun yana yaro, inda iyayen shi suka lura suka fahimci cewa yaron su baya jin kowane irin zafi. Tunda ya kasance a makaranta yakan sa 'yan ajinsu, 'yan makarantarsu su dinga buga bayan wuyan shi da katako ko kuma su sassoke shi da ƙarafuna, inda iyayen shi suka ɗauke shi suka kai shi asibiti. Inda da aka mishi hoton ciki an gano wani kumfa a cikin cikin shi. Normal kumfa dai da ɗan adam yake da shi an san yana narka abinci ne da sauran abubuwa. Inda shi wannan wanda aka gano a cikin cikin shi zai iya narka ƙarfe ma. Inda a lokacin Michel Lotito ya fara gwada cin kwalabe, rezozi ƙanana-ƙanana. Kafin Michel Lotito ya shiga littafin tarihi na Guinness, ya aka yi Michel Lotito yake iya narka irin waɗannan abubuwa wanda mun san ɗan adam ba zai taɓa iya narkawa ba? Michel Lotito yana wani abu ne wanda ake kira sophrology, inda wannan abu na sophrology ya samo asali ne daga Zen na 'yan Japan da kuma Buddhism, inda wannan abu sophrology ana yin shi ne domin a samu nutsuwa na ƙwaƙwalwa da kuma ruhi. Inda shi Michel Lotito da ya gano wannan abu na sophrology sai ya amfani da shi, inda ya zo daga baya shi wannan inda ya zo daga baya har yana iya cin manyan abubuwa. Dalilin da ya sa shi wannan bawan Allah Michel Lotito ya shiga littafin tarihi na duniya na Guinness shine ya cinye gaba ɗaya jirgin sama irin Cessna. Inda ya fara ci wannan jirgi na Cessna ya cinye shi gaba ɗaya a shekara 2. Shi wannan bawan Allah Michel Lotito ya ci keken hawa guda 18, talabijin guda 7, takalmin tafiya a kankara seti ɗaya, ya cinye gado guda 2, inda gado guda ɗaya yana cike ne da ruwa. To, ya ake yake narka wa'annan abubuwa? Ya ci abubuwa da yawa. Ya ake yake narka su? Michel Lotito yakan sha ruwa da kuma mai domin su taimaka mishi wajen narka wannan abubuwa. Inda ya kasance wannan cin abubuwa da yake yi ya samo mishi suna, inda mutane sukan gayyace shi domin ya zo ya bada nishaɗi. A wannan wajen da zai bada nishaɗi, shi Michel Lotito yakan sa ɗaya daga cikin masu kallo su kunna wuta su manna shi da hannun shi ko kuma su jefe shi da ƙarafuna. To, ikon Allah, ni dai na tabbatar da Michel Lotito a Najeriya yake da mun kai shi bakin ruwa, don wannan dai ba mutum ba ne. To, masu kallon mu, shin kuna tunanin wannan bawan Allah Michel Lotito yana ina? Yana raye ko yana mace? Kuma shin kuna tunanin me zai iya kashe wannan bawan Allah? To, shi wannan bawan Allah Michel Lotito, Allah ya mishi rasuwa ne a shekarar 2007, inda wannan bawan Allah Michel Lotito ya mutu ne ba tare da wani cuta ba. Masu kallon mu, shin kun yarda da wannan mutuwan tashi kuwa? To shi kenan, ku ci gaba da bibiyar mu a dukkan shafukanmu na sada zumunta. Ni ce taku, assalamu alaikum.
The Sardauna TV.
Hausan.